Biyo bayan takaddama da cece-kuce da ta ɓarke tsakanin malaman addini har ma da ɗaliban ilimi tun bayan jawabin Dr. Jalo Jalingo da ya yi akan mabiya ɗariƙu har ma da 'yan Shi'a cewa suna cikin babban zaure na Ahlus Sunna, wanda mafi yawa daga cikin ɗaliban ilimin ba su fahimci wannan saƙo na Dr. Jalo Jalingon ba, har ta kai ga wasu daga cikinsu sun fito suna yi masa martani da kakkausan murya, har ma wasu suna kafirta shi. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji yadda Dr. Jalo Jalingon ya warware ilahirin abin da maganganun nasa suka ƙunsa da ma manufar da ke cikin zantukan nasa.
Abin da na ce shi ne, a wurin malamai babu shakka cikin magana ce ta Ibn Taymiyyah, kuma kowa riga san Ibn Taymiyyah, kowa san nauyinsa a duniyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Shi abin da ya ce, akwai islahi biyu da ake amfani da shi wurin lafazin Ahlus Sunna. Ana amfani da lafazin Ahlus Sunna akan waɗanda suka amince da khilafar kalifofin nan guda uku ko kuma guda huɗu gaba ɗaya dai, wato wanda suka saba wa Shi'a, tunda Shi'a su a wurin su khilafancin Ali kawai suke abin nan. Wannan ya ce magana da Ibn Taymiyyah yayi tana rubuce a cikin Minhajus Sunna. To saboda haka wannan a babbar ma'ana ta Ahlus Sunna, shi yasa na yi amfani da babban zaure a babban zaure na Ahlus Sunna, wato duk wanda suka amince da khilafar khalifofin nan guda huɗu suna cikin Ahlus Sunna. Kuma maganar a fili take, ya ce dama ana kiran su Ahlus Sunna ne a nan domin sun sabawa Rafida, ba wai dukkan Shi'a ba. Saboda haka Zaidiya su ma suna shiga cikin wannan babban zaure na Ahlus Sunna ɗin, domin su ma Zaidiya sun yadda da khilafar Abubakar, ba sa kafirta Abubakar, ba sa cewa ya saba wa Allah ko bai khilafan sa haramtacciya ce. Haka nan ba sa kafirta Umar, kuma sai yadda khilafarsa ba haramtacciya ba ce. Haka nan ba sa kafirta Usman, kuma sun yadda khilafarsa ba haramtacciya ba ce. Saboda haka maganar a fili take. Kuma da Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana, ai yana sane da 'yan bidiyoyin, duk da lokacin da ya Tijjaniya babu ita a zamaninsa, tunda shi Tijjani ai bai zo ba sai baya baya ɗin nan sosai, tsakaninsa da su ɗan Fodiyo ba nisa ne da shi can ba. To amma ai duk wani rudu da ake samu na karkatattun sufaye da ake yi a Tijjaniya, ai ana yin su a cikin wasu sufayen a zamanin Ibn Taymiyyah. Amma duk da haka dai ya ce waɗanda duk suka amince a wannan istilahi na babban ma'anar da amince da khilafofin khulafa guda uku ɗin nan, ana kiransu Ahlus Sunna. Saboda haka ban ga abin nan ba. Sannan kuma da tun lokacin da Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana, babu wanda ya musanya masa, ni ban gani ba. In kuma akwai wani wanda ya ga daga lokacin da Ibn Taymiyyah, wanda ya rasu shekaru 728 na hijira, na jin yau da mutuwansa shekara 718, ko? Ya mutu shekarar hijira 728, yau kuwa muna hijira 1446 kenan, da mutuwar Ibn Taymiyyah yau shekaru 718. Saboda haka daga lokacin da Ibn Taymiyyah ya yi wannan magana, ni ban san, ban karanta ba maluman da ya rayu da su da wanda suka biyo baya da suka ce wannan magana da Ibn Taymiyyah ya faɗa ƙarya ce. Wato ba za a sa waɗannan da suka amince da khilafar khalifofi guda uku ɗin nan ba. Taban in sun amince da khalifofi guda uku, min babi aula za sun haɗa da hudun ma gaba ɗaya, don dama su ba su da matsala. Ya Ahlus Sunna sun amince da abin nan. Ban ga wani malamin da ya musanya ba, ba wanda ya musanta wannan. In kuma akwai wani wanda ya kalubalanci Ibn Taymiyyah ya ce Ibn Taymiyyah ƙarya yake yi cikin malamin, shi ma kuma sai ya gaya mana. Sannan kamar da nace, maganar Ibn Taymiyyah tana nan wadihi.
Dalilin da wannan itibari na mutum ya bayyana da islahinsa kuma ya gama, menene mushkila a ciki? Ya gama maganarsa. Islahin da ya amfani da shi wanda ya yadda da khilafofin nan guda uku, khalifofin nan guda uku. Maganar yana wata bidi'a ko wani abu kuma wannan dama yana nan. Akwai wanda ya tsira ne? Ba wanda ya tsira. Sai dai watakila wani bidiyarsa ta yi ƙarfi sosai ta kai tana iya fidda shi. Abin nan Ibn Taymiyyah ya rayu da abin nan da abin nan masu ɗariƙar Ƙadiriyya. Kuma yana da maganganu masu kyau akan shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya Abdulkadir Jilani, yana ɗaukansa mutum mai aƙidar salaf a wurin tabbatar da sifofi da sauransu. Wannan duka ba ɓoye yake ba. Sannan kamar yadda na ce, ya yi magana kan sufaye mulhidai da sauransu da suke da hululi da ittihadi da wani da sauransu, duk ya san da su ai. Amma kuma duk da haka ya ce istilahin nan da ya amfani da shi Ahlus sunna a babban zaure yana nufin wanda suka amince da khilafar khalifofi guda uku. Kuma kamar yadda na ce, ni dai a iya sani na tun lokacin da Ibn Taymiyyah ya yi wannan bayani har zuwa yau ban ga wani malami mu'tabari da ya ce abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa ƙarya ne ba, ni ban gan shi ba. In kuma akwai shi sai a kawo mana. An fahimci abin? Tijjaniya babu su, akwai wasu ɗariƙun da babu su a nan. Amma kuma duk wani shirme da za a samu cikin ɗariƙar Tijjaniya da malahida da wane da za a samu cikin ɗariƙar Tijjaniya, dama a cikin sufayin a zamanin Ibn Taymiyyah ma akwai irin su ai. Amma kuma duk da haka ya faɗi wannan maganar. Saboda haka ban ga abin terere a cikin wannan lamari ban banda dai harkar samartaka da hamasa ba. Ina san na abin nan, na ga wata batijjaniya ita ma tana min raddi, tana cewa sun fi ƙarfi a ce su a babban zaure suke, su ne asali. Ta tari ni magana ba magana ta bace, maganar Ibn Taymiyyah ne. Saboda haka sai a yi shawara a gani ko za a dawo da su ƙaramin zaure ko ya ne, wannan wata matsala ce daban.
Akwai da shike ne duk wanda suke trending a social media na bibiya.
Na'am.
Kace duk wanda suke trending a social media ne yawanci na bibiya. Kusan duka ma babu ma wanda ya san ina ma maganar ta dosa wannan ƙarya.
Eh. Eh, haka dai.
Ba su san ma tushen maganar ba, kamar misali ai akwai wanda ya tarar da ya kira shi shi bai ɗauka ba ma. Kamar mafa yana cewa ya ɗauko magana sai ke gina ta da Quran Convention. To bai san ko misali aka kawo akan maganar Quran Convention.
Haka dai. Eh, saboda aka san kowa da abin da ya dame shi. Wani Qur'ani convention din da aka ya dame shi, saboda haka akan wannan zai ta gine ginensa. Wani kuma da aka ce Tijjaniya din wanda shi ya dame shi, saboda haka shi yanzu aka ga rikitar da shi gaba ɗaya. Saboda haka dole ne ya nuna damuwa da yawa. Amma dai ai mun sani, mun san da kurakuren Tijjaniya, kuma ai mun yaƙi da kurakuren, ba mu ma guje ba gushe ba kuma. Amma kuma su Tijjaniya dole dai suna cikin wanda asalin masabar ta su abin nan nasu su asha'ira ne a babin tauhidi. Sannan kuma babu shakka su sun amince da khilafan Abubakar da Umar da Usman, kuma suna taraddi akan dukkan sahabbai, ba sa kafirta sahabbai, babu mai musu akan wannan sai wanda jakin gidansa ya fi shi hankali. Akwai mai musu akan wannan?
Wani ya ce ai da Ibn Taymiyyah yana raye Tijjaniya suka zo da ba zai sa su cikin Ahlus Sunna.
A'a, ai shi ai a lura mana kasancewa wannan islahi ne kawai ai. Ai ba wani tsarkake su ba ne, amma wannan matsayi ne kuma wanda yake hakikan haka ne suke ai. Don kuna kin Tijjaniya shikenan sai ku ce musu shi yadda Shi'a suke kafirta Abubakar da Umar da Usman, su ma ku ce musu suna kafirta abin nan Abubakar da Umar da Usman. Ai ba daidai, masu hankali ba sa wannan ai. A nan dai ga matsayarsu, sauran kuma kurakurai da suke da shi na bidiyoyin su nan kuma sai a yaƙe su. Kuma ana yi ai, ba na jin akwai wani abin damuwa a ciki. Hatta ko su shi'an. Ah, yanzu shi'a idan suna faɗa ga shi'a ga abin nan, ga wani babude, ga wani kafuri tsantsa haka, Ai dole ne ka ji kafi da ta'adufi da Shi'a. Wannan shine musuluncin ai. Shine musuluncin. A bisa ka'idar gulibatar rumu, menene? Me? Na'am, wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah. Daular Bizantawa ce ta Kiristoci, Romawa Bizantawa ta yi yaƙi da daular Farisawa masu bautan wuta. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari a suratul Rum. To, abin da ya faru shine Farisawa masu bautan wuta, wanda majusawa ne ko masu bautan, masu kama da bautan su kamar bautan gumaka ne, tunda wuta suke bautawa. Sai suka ci nasara. Wannan ya sa mushrikan Makka suka yi ta murna, domin sun fi kusa da su. Wani ɗan lokaci Allah maɗaukin sarki ya ce su ma Rumawan za su yi nasara, kuma sun ci nasara akan Farisawan. Su ma mu'minai suka yi ta farin ciki domin Kiristoci sun fi kusa da su, ko ba komai sun haɗu a yarda da annabawa da yawa, da yarda da girman Allah, da wasu abubuwa da haka, akwai abubuwan da ya haɗa su. Wannan kuma normal ne ai, ba mai hankali da zai musanta wannan. Kun fahimci abin? Babu yadda za a yi yanzu haka kawai yanzu mu ce, misali nake baku, kowa ya san mu da irin yadda muke yaƙar rafibanci da sauransu. Amma yanzu a ce ko rafidawa abin nan ko Iran haka da sauransu, rikici haɗa su da masu bautan gumaka, abin nan China ko Isra'ila ko wani abu da sauransu. Ba yadda za mu yi a matsayinmu na musulmi a ce ba za mu ji muna ta'adufi da su abin nan rafidawa ba, domin ko ba komai ko ma menene dai sun fi kusa da mu, ko wasu abubuwa da suka haɗa mu da suka haɗa mu fiye da yadda muke da wa'incan. Kuma idan su alul kitab su ma suna rikici da masu bautan gumaka, dole mu ji muna ta'adufi da alul kitab a bisa ka'idar dai abin da ya zo cikin kissar abin nan suratul Rum. To, amma kuma dai ba yadda za ka yi tunda lamura ne, harka ne na samari da sauransu, kuma wasu ko da ka kyautata musu niyya, harka ce ta samartaka da sauransu, kuma ka san akwai ɗan son zuciya ma wani lokaci. Kuma dai wannan duka yanayi ne na adam, muna fata Allah ya gafarta mana. Amma dai ni ina kan bakana akan wannan, kuma magana ce ta Ibn Taymiyyah, kuma magana ce ta ilmi, kuma da Ibn Taymiyyah ya faɗe ta kamar yadda lokacin da ya bayanin maganar taksimu at-tauhid, ai magana dai ka faɗe da hujja ai shine. Lokacin da aka yi bayanin kassama tauhidi zuwa tauhidul uluhiyya da rububiyya cikin ijtihadin sa ne, amma kuma ya zama wadihi ga sauran mutane. Ba mu ga maluma mu'tabarai wadda suka yi musun wannan taksimi ba. Yanzu ma kuma da ya taksimin cewa abin nan da itibarin babbar ma'ana, duk inda ba shi'a rafida ba, ba dukkan shi'a ba ma, shi'a rafida ba, wanda suka yadda da khilafar kalifofi guda uku ɗin nan, ana kiran su ahlus sunna bil ma'ana al'am, abin da ni na yi ta'abirin sa da babban zaure. Wannan ma kuma gaskiya ne. Duk wanda ya tsaya yana musu kan wannan gaskiya dai yana za mu masa uzuri idan muka fahimci menene manufarsa da yake yi. Amma dai mu muna kan bakanmu kuma muna ga wannan shine daidai. Ta yi in muka samu lokaci watakila mu yi ƙarin bayani fiye da wannan, ko kuma dai mu sa a gaban mu. Kun san yanzu ai babban yaƙin mu shine yan Kala Kato. Muna nan ana nana ta fama, kuma alhamdulillah muna fata Allah madaukin sarki ya